Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ƙungiyar Al Ittihad ta ƙasar Saudi Arabia ta shirya kai ta yin fan miliyan 200 domin neman siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, Mohamed Salah, kafin a rufe kasuwar musayan 'yan wasa ta gasar Saudi Pro League a ranar 7 ga watan Satumba, in ji jaridar Daily Mail. Ƙungiyar Al Ittihad ta kai tayi na farko, Liverpool ta yi watsi da shi. Haka zalika ta kai tayi na biyu, Liverpool ta yi watsi da shi. Yanzu kuma tana shirin miƙa tayi na uku a kan neman siyan ɗan wasan gaban na ƙasar Masar. A wata tattaunawa da aka yi da shi kuma aka yi masa tambayoyi daki-daki, aka tambaye shi, wai shin ta yaya kake samun bayanai game da labaran canza wuri na kasuwar musayan 'yan wasa? Ɗan jarida Fabrizio Romano ya bayyana cewa a yanzu ya sha bamban da baya, domin ko a halin yanzu mafi yawancin 'yan wasan ƙwallon ƙafa ko dai su tura min saƙo na text kai tsaye ko kuma ni in tura musu saƙo domin samun bayanai. Ya ƙara da cewa wani lokacin 'yan wasan ƙwallon ƙafa suna zama kamar ni, suna turo min da saƙo, dan Allah ko za ka iya cewa wani abu game da ni, saboda ina son in bar ƙungiyata. Ɗan jarida Fabrizio Romano ya bayyana hakan a tattaunawar da ya da jaridar Dressed in Football. A nan kuma, a wani bincike da fagen wasanni ta yi, ta gano cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta kashe jimillar kuɗi euro miliyan 234 a siyan 'yan wasa guda huɗu da ta yi a kasuwar musayan 'yan wasa ta bazaran nan. 'Yan wasa guda huɗu da suka koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a wannan bazarar su ne: ɗan wasa Declan Rice, wanda ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal daga West Ham United a kan kuɗi euro miliyan 116. Sai ɗan wasa Kai Havertz, wanda ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a kan euro miliyan 75. Sai ɗan wasa Jurrien Timber, wanda ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax a kan euro miliyan 40. Sai mai tsaron raga David Raya, wanda ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford a matsayin aro a kan biyan euro miliyan 3.4. 'Yan wasan da suka fice daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal sun haɗa da ɗan wasa Folarin Balogun, wanda Arsenal ta siyar da shi akan euro miliyan 30, da kuma ɗan wasa Granit Xhaka, wanda Arsenal ta siyar da shi ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen akan euro miliyan 15. Sai kuma ɗan wasa Matt Turner, wanda Arsenal ta siyar da shi akan euro miliyan 8, da kuma Aston Trusty, wanda Arsenal ta siyar da shi akan euro miliyan 6, da kuma Pablo Mari, wanda Arsenal shi ma ta siyar da shi akan euro miliyan 5, sai kuma ɗan wasan Rob Holding, wanda Arsenal ta siyar da shi akan euro miliyan 4. Waɗannan su ne kawo yanzu jerin 'yan wasan da aka bayyana su a hukumance ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. A nan kuma, a wani furci da ya shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Joan Laporta, ya bayyana cewa ina son in gode wa ɗan wasa Joao Felix saboda ƙoƙarinsa da kuma jajircewarsa na ganin komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya yiwu. Yau rana ce mai tarihi a gare mu da shi. Laporta ya ƙara da cewa wannan shine mafita mai kyau ga 'yan wasa kamar Ansu Fati da Eric Garcia, domin kuwa za su iya samun ƙarin damar buga wasanni. Kuma ina farin ciki da su tare da yi musu fatan alkhairi a sabbin ƙungiyoyinsu. Tuni dai a hukumance aka tabbatar da cewa ɗan wasa Randal Kolo Muani ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG a kan biyan euro miliyan 90 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG tun ta baiwa ɗan wasan kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2028. Kuma ɗan wasan ya sanya hannu bayan doguwar tattaunawa da aka bayyana cewa ta kasance mai wahala a kan cimma yarjejeniyar ɗan wasan zuwa ƙungiyar ta Paris. An tabbatar da cewa kuma an bayyana cewa ɗan wasa Mason Greenwood zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a hukumance a watan Yunin shekarar 2024, saboda ya bar ƙungiyar ta Red Devils ne a matsayin aro zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe. Yanzu haka an bayyana cewa Manchester United za ta biya sama da kashi 50 na albashin ɗan wasan a ƙungiyar ta gasar La Liga. A nan ma dai tuna aka bayyana cewa Ɗan wasa Alex Iwobi ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton akan biyan kuɗi fan miliyan 22. An bayyana cewa ɗan wasan na Najeriya tuni ya sanya hannu akan kwantiragin shekaru 5 da ƙungiyar ta Fulham, kamar yadda shafin yanar gizon ƙungiyar ya bayyana. Fagen wasanni ta gano cewa 'yan wasa guda shida ne suka kammala shiga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a bana, wanda suka haɗa da ɗan wasa Jude Bellingham da kuma ɗan wasa Fran Garcia da Joselu da kuma ɗan wasa Brahim Diaz da Arda Güler da kuma mai tsaron raga Kepa Arrizabalaga. Jerin 'yan wasan da suka fice daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sun haɗa da ɗan wasa Karim Benzema da kuma Marco Asensio da Eden Hazard da kuma Mariano, sai Jesus Vallejo da kuma Alvaro Odriozola. Waɗannan su ne jerin 'yan wasa da suka shiga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kuma suka fice daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A wani furci da ya yi, sabon ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Joao Felix ya bayyana cewa, "Na yi farin cikin kasancewa ta a nan. Na zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona domin in taimaka wa kulab ɗin da duk abin da yake buƙata a gare ni, kuma in ba da dukkan abin da nake da shi. Ina fatan wannan shekarar za ta kasance mafi kyau a rayuwata ta ƙwallon ƙafa, mai cike da nasarori da lashe kofuna," in ji ɗan wasa Felix. A wani furici da ya kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid Diego Simeone ya yi magana a kan ɗan wasan gaba Yannick Carrasco ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al-Shabab ta ƙasar Saudi Arabia. Diego Simeone ya ce, "Ina son ɗan wasa Yannick Carrasco. Koyaushe yana ba da mafi kyawunsa, kuma ina godiya da abin da ya bamu a nan Atlantico." Simeone ya ƙara da cewa ɗan wasa Carrasco ya yarda da buƙatar tafiyarsa, ko da yake ba a hukumance ba. Kuma idan gaskiya ne, zan iya bayyana cewa ina farin cikin zama haɗa a Riyadh domin shan kofi tare da shi, saboda na damu da shi sosai. Tare da ALB Data Sub za ku iya kallon wasannin gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai, wasannin gasar Premier League ta ƙasar Ingila. Datar ALB za ta ba ku damar kallon wasannin manyan league league guda biyar na Turai, wanda suka hada da gasar La Liga ta ƙasar Sipaniya, gasar Serie A ta ƙasar Italiya, Bundesliga ta ƙasar Jamus, da kuma gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa. Muna maraba da ku a koda yaushe akan manhajar application ɗinmu ALB Data Source. Ga masu buƙatar son kasancewa a koda yaushe akan intanet, maza ku garzaya Play Store na kan wayar ku domin ku yi downloading ɗin application ALB Data Source. Muna sayar da datar MTN kowace iriya ce, muna sayar da datar Itel mai sauƙi, datar 9 Mobile mai ƙarko, tare da datar Glo mai ingancin gaske. Duka a cikin application ɗin ALB Data Source. Ga masu burin yin magana da mu, za ku iya mana magana akan manhajar WhatsApp ko kuma ku kira mu kai tsaye a lambar waya 09065544250. Bugu da ƙari, kuna da damar bin mu a shafinmu na intanet albdatasub.com.ng. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 0808046.
5149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data City Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.